Faslun.
Faslun rabewa insha Allah.
Yajibul ghuslu min salasati ashiya'i.
To wanka ya wajaba akan abubuwa ƙwaya uku. Abu uku su suke wajabta wanka. Na ɗaya,
Aljanabatu.
Janaba.
Wal haid.
Da jinin haila.
Wal nifas.
Da jinin nifasi biki. To waɗannan su suke wajabta wanka kawai. Na'am.
Fal janabatu qismani.
To ita kuma janaban nan ta rabu gida biyu.
Ahaduhuma.
Na ɗayansu shine fitar ruwa addafi'u mai izan juna, shine mani.
Khurujul
An gane?
Bilazzati.
Da jin daɗi ya fita.
Muta'alati.
Na'am?
Muta'alati.
Kamar mai aure shine ake cewa mu'tadatin na al'ada, mai aure shi ya san shi. An gane? Shine ake cewa mu'tadatin ga al'adan mai aure. Na'am.
Taratul fi nawmi.
To mu'tadatin ya fita ne a al'adance, eh, A cikin bacci ya fita ko kuma ido biyu.
Fi nawmi. Aw yaqzati. Bi jima'i.
Da jima'i ne ko wani jima'i.
Aw ghairihi.
Wato wani jima'i, akwai mutanen da suke riƙe farjinsu da hannun su fitan mani. Annabi ya ce alaihi salatu wassalam, wanda duk ike wannan in bai tuba ya daina ba, ran da in matso shi sai ya zama ɗa ne, sai ya zube a ƙasa, sai Allah ce da mala'iku ɗauke shi ku samu a hannun ran alkiyama za mu zo da hannun da ciki a gaban mu zai haifi, zai mahisabi ya aka yi wa hannunsa ciki. Kisa wannan iji wannan in yi tuba shikenan sun shirya da Allah. Allah na yi na tuba, kai aure ma kana mulmule mulmule. Eh wala to ai haka ne ai me kai ka tsaya kana wasu dabaru, kawai aure ake. Ba ka aure ba ka sha kanwa da liman tsari. Wallahi haka ake. To ai shi addini ba ra'ayi ba ne, ba aqida ba ne, mai Allah ice mai annabi ya ce. In ka saba wannan har magana ta lalace. Ko ba haka ba? Dan ka zo ka ce kai saboda baka da shi kuma kanka je kai zina. A da aka je ka je kai zina. Kuma shikenan sai kuma ka cakuma hannunka? Ko ka matse farjinka a ƙasa, dole sai ya fitar ma da abin da bai kamata ya fitar maka ba. Kuma annabi ya hana ka, Allah ya hana ka, ai bai kamata ba. In ya zama na ɗa ne a nan matsalar take. Ko ba haka ba? To ka ji dalili. Amma in yi tuba Allah na mammatsa ya. Amma Allah na tuba ba zan sake ba. Take a nan Allah ya ce ku ɗauko mun gafarta masa. Shi Allah yana son mai tuba kan ya mutu. To ka ji dalili. Allah ya sa mu dace. Shi ne ce ya fita ne a ido biyu, jima'i kai da matar kai fita, a'a ko a mafarki ne kawai kai ka da kuma wata kuna gudu gudu ko sai fita. Ai duk ana yi. Wani ma kuma ba sai ya gama ta ba, kawai sai wayi gari sai ya ga duk wandansa saboda tsawon rashin auren ya daɗe bai ba. Ai shi ne yake janyowa. To in kana da aure ya za a yi fita? Kana da aure ba sai an yi gumurzu ba wasan nan ne. Gani? Eh, Allah sa mu dace. Kun san ni ba na ɓoye karatu. Yawa ko? Yawa, eh, yawa.
Wasani.
Na biyu shine ɓoyan hashafa, shine kan kaciya ya ɓuya a cikin farji.
Mujibul hashafati fil farji.
Idan ya ɓuya ya wajaba da abu huɗu zuwa biyar. Mutum ne ya auri mace, ya sake ta saki uku, kaga za ta yi ta aure ko? To da ka aure ta kai na biyun, sai ka sa farjinka a farjinta kawai sai ka cire. Ya halarta mata ta je ta yi idda ta yi auren ka sake ta. Wannan ɓoyan hashafas ce ne ɗaya. Ya halatta ta yi idda ce ne biyu. Ya halatta ta yi takaba. Wannan ba ɓoyan hashafa kawai. An gane? Ya halatta a yi mata haddi na kisa. Ko kai a ma. Ka taɓa aure? Eh, amma da ne haka ne haka sai aka ce ai ai ba kai komai ba, kawai kan kaciyan ne ya ɓuya a farji ka cire. To wanda za a kama kai zina sai a ce ya taɓa aure, in ka ce ai ga ce ai shine auren. Shine auren nan. An gane? Ko mace ka aura yanzu kana sabon ango ka sa ka cire sai ka mutu, To za ta yi ma takaba, za ta ci gadonka. Kaga dai ba ma wani abu da kai baka ji daɗi ba, abin da ka ji kawai sa aka yi ka cire shi kenan, sai ka mutu, to za ta yi ma takaba, za ta ci gadonka. Haka ita ma da ya ta mutu za ka ci gadonta. An gane ai. To shi wannan ɓoyen hashafan shi ne dokar auren. Yawwa, Allah sa an fahimce ni. Yawwa, na'am.
Wa man ra'a fi manamihi.
To ya fita daga wancan zancen amma yana jonin wannan. Wa marra fil manabihi, wanda ya gani fi manamihi a baccinsa maniyan na daga mani ya bisan bushashe, la yadri mata asabahu, amma bai san sadda wannan mani ya same shi ba. An gane? Na'am.
Ka annahu yujami'u.
Kamar shi yana jima'i sai ya gan shi yana ta jima'i da mace. An gane?
Wa lam yukhruj minhu mani.
To sai kuma iga mani bai fitan masa ba.
Fala.
Gashi da mace suna ta gumurzu, sai ya ta iga idudduba ga kamas. To bala shi alaihi. To ai bai da komai. Ka san shi gubi ne dama aka ce idan mani ya fita ba a wanka ma. Na ɗaya a kwaɗa ma matar sai ka ji tsir. To ba wanka a nan. Da wanda ya faɗo daga kan doki ana yaƙi i faɗo gwajab sai ya fita, shi ma ba zai wanka ba.
No.
Kawai tsarki zai yi, fitsari ne. Eh, gashi bani na ma ka ce fitsari ne, wanka ba zai wanka ba. Yawwa, eh, to ka ji dalili. Yawwa, dan shigo muku dan a fahimci abin. Yawwa, eh, na'am.
Wa man wajada fi sawbihi.
Amma wannan isamu a jikin tufafinsa mani bushashe mata asabahu, bai san sadda manin ya same shi ba.
Maniyya. Yabisa. La yadri. Iktasala.
Na farko sai je wanka.
Wa a'ada ma salla.
Qabalahu ya mai to ya mai da sallar da isallata min akirin naumati na mahafihi ko je baccin a ciki.
Min akhirihi. Na'am.
Ma'ana sai kawai da azahar kawai sai ka gama ni a nan ɗinka. Ce ah, wannan mani ban san sadda ya same shi ba. Sai a ce to tun yaushe ka kwanta? Sai ka ce wallahi tun asuba. Sai a ce to da asuba ya same ka. Sai ka da ka sake sallah asuba kai azuhur. In ma kai la'asar ka sake ta. In kai wanka sai kai wa'annan. Shine min akirin naumati, ƙarshen baccin sa na maha da i baccin fiye a cikin wannan baccin. To ƙarshen baccin sa kawai zai yanko, kai ya tafi can wani lokatai. Kawai jiya na kwanta da asuba, yanzu kuma na zo na gan shi. Shikenan ka huta. Ko yanzu ka gani sai kai asuba, azuhur, la'asar, magariba, isha'i. Eh, shikenan. Eh, ka samu aiki. Eh, shi yasa sabbai suka tashi daga bacci sai mutum ya ɗau wandonsa ya duba ciki da bai. Ba mafarkin ne ba, dan ya bi doka annabi, ya bi doka Allah, sai ya dudduba ya ga ba komai, sannan sai ya je alwala abin da zai. Tunda ba abu ne na wani kyama ba ko jin kunya, abu ne da Allah ya ce za ka yi. Shikenan za ka yi, za ka yi, za ka yi, kai ba namiji ba ne? To shikenan ya wajaba kanka, ko ba haka ba? Na'am.
Saka da alkhairi.
To na'am. To iya kama iya wajen haka. Ya wanke iya gun, ya wanke, ya wanke, ya wanke, shikenan. Sai haka. In ya ji ƙarni irin na gayan fura, irin gayan fura ne ƙanshin abun nan ɗin. Ka san fura tana da ƙanshi amma haka tana wani iri. To shi ma kamar haka yake. Sai kuma wankewa, wanke, kai ya sa sabulu in iya nan zai wanke. Amma in kayan zai bayar duka a wanke, mai wanki ije ma a cikin omo zai danna shi ije danna, amma in shi zai wanke iya nan zai wanke. Kuma idan mutum ya jima'i da riga a jikinsa, wannan rigar ba za ta ki ibada ba. Ko da ka yi gumi, guminka ya shashafa jikinka, wannan rigar ba ruwanta da guminka. Kawai ɗigon nan da shi ake amfani. An gane? To ka ji dalili. Allah ya samu dace. Na'am.